أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Allah cikin ikonsa ya bani dama naɗa na wannan mukami na Vice Chancellor na Yusuf Maitama Sule University ranar 16 ga watan Oktoba na shekarar 2020, wanda a da na mukamin rector ne na Kano State Polytechnic kafin samun mukamin na Vice Chancellor. Daga lokacin da na zo wannan makaranta, Allah cikin ikonsa mun samu dama an ɗan yi abubuwa tare da sauran ma'aikata da masu taimaka min da su kansu ɗalibai da sauran ma'aikata na wannan makaranta, sannan uwa uba da tallafa ta gwamnatin jihar Kano, wanda shine ginshikin nasarorin da muka samu, wanda Allah ya sa wannan nasarori da aka samu ta yaɗu, ta ba da dama kuma a fita waje a je a samu tallafi daga wurin gwamnatin tarayya, wanda shi ma alhamdulillahi muka gama wannan interview zan nuna maka ayyuka da gwamnatin tarayya ta zo take a wannan makaranta. Duk da cewa wannan jami'a mallakin gwamnatin jihar Kano ce, amma saboda mu'amala da ake da mutane da fita da neman tallafi, mun samu wannan jami'a ita ba an kawo tallafi daga gwamnatin tarayya. Ba kasafai nake so riƙa faɗa abubuwan da na yi da kaina ba. Yawanci akwai bulletin da ake rubuta duk zage-zagen da aka yi da waye, amma dai tunda an zo gaba aka buƙaci a faɗa, za a faɗi kaɗan daga ciki. Zai wuya cikin wani lokaci da muke da shi a bayyana duk yawanci nasarorin da aka samu. Yawanci in ana so a yi wa nasarorin da aka samu adalci, ya kamata a fitar da su gaba gaba gaba, tunda ita jami'a kamar yadda sunanta ya haɗa, ta tattara abubuwa ne da yawa. Akwai su ɗalibai wanda ake aikin dalilin domin su, saboda idan babu ɗalibai babu wani ma'aikaci da zai aiki a jami'a ko kuma wata makaranta da take gaba da sakandare. Akwai ɓangaren gine-gine wanda na infrastructure kenan, wanda gwamnati su ne suke shiga su yi wannan abin, da kuma ita hukumar makaranta da take neman tallafi ko kuma a sahalewa daga hukumar gudanarwa, wato governing council, da aiwatar da waɗannan abubuwan. Daga ɗaya ɓangaren akwai ɓangaren su ɗaliban. Za ka duba ka ga to su kansu wani tallafi aka kawo musu, wani gudunmawa aka musu, ko kuma wani aiki aka musu wanda yake da direct bearing akan rayuwarsu. Sannan akwai staff staff su kuma na jami'a, akwai academic staff, akwai non-teaching staff yadda ake faɗa. Su kuma ga to wani tallafi su ma aka bayar, ko kuma wani gudunmawa aka bayar, ko kuma wani abu aka yi don yin da kawo ci gaba a rayuwarsu, wanda in ya zagayo zai kawo ci gaba a ita kanta jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Sannan ginshiki wanda shine uwa uba, akwai academic activities, wanda ita harkar makaranta an zo akan gudanar da ilimi ne wanda zai taimaka wa ma ɗalibai da suka zo neman ilimi a nan makarantar. To duk abubuwan da za a yi akwai harkar shi na academic activities da academic programs, shi kuma na ɓangaren wasu nasarori aka samu. To daga ɓangaren infrastructure, wato harkar gine-gine da kuma samar da ɗakunan wajen koyon karatu, wato ɗakunan ɗaukan karatu wanda ake cewa classroom, lecture theaters, workshops da laboratories. Alhamdulillahi, wannan ɓangare ne wanda gwamnatoci guda biyu suke ƙoƙarin gudanarwa, da kuma wani ɓangare ita hukumar makaranta ita ma da abin da ta samu na internal generated revenue take kawo tallafi don ta samu ta ga me za a iya kawo ci gaba wannan makaranta. Daga ɓangaren gwamnatin jiha, wanda alhamdulillahi kullum na faɗa na samu kaina tun lokacin na matsayin rector na Kano State Polytechnic, duk lokacin da na je mai girma gwamna da wata buƙata wadda ta danganci makaranta, bai taɓa ce min a'a ba. To haka wannan ya ci gaba har zuwa na nan Yusuf Maitama Sule. Duk abin da ya samu ya gunta ya danganci gudanar da makaranta ko kuma ci gaba a makaranta ko kuma samar da wasu gine-gine, in dai na je gurinsa, to insha Allahu wannan matsala za ta zama an yi solving ɗinta. Allah cikin ikonsa, a shekarar da ta wuce ta shekara 2021, mun samu mun gudanar da shuka bishiyu wanda za su yi maganin kusantowar sahara da ake faɗa, don a rage shi a wannan makaranta. Mun lura cewa akwai fili da yake mai girma a wannan makaranta, kuma da yawa daga cikin ɗalibanmu idan zafi ya yi sai kan rasa inda zai su ɗan zauna su ɗan sami inuwa da za su ji sauƙin zafin da wani. Haka muke ta fafutuka mu ga wace ƙungiya za mu samu za ta taimaka ta zo a gudanar da Dashe na itatuwa. A shekara wannan lokaci akwai wata kungiya da non government organization da ake cewa Give Back Africa, wanda ta zo ta hannun ma'aikatar muhalli, wato Ministry of Environment, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan da yake wannan muhalli ma'aikata, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, wanda suka zo. Allah ya cikin ikon sama gayyato mai girma gwamna ya zo aka kaddamar da wannan dashe-dashe na itatuwa, wanda bayan an gama wannan taro na dashen itatuwa ne mai girma gwamna ya zo muka zagaya da shi makarantar nan, muka je wasu gininnika wanda an riga an fara tuntuni, wanda manyan-manyan gininnika ne wanda suka kunshi ɗakin koyar da ɗalibai, wato lecture theaters. Kowane gini akwai 500 seater capacity theaters guda uku, akwai lecture rooms, akwai workshops, akwai laboratories, akwai ɗakunan ko kuma ofisoshi na malamai wanda sun kai guda 200 a kowane ɗaya daga cikin gininnikan nan. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya san da wannan ayyuka, kuma da muka je ya ga iya level da aka je, wanda ya alƙawarin insha Allah kafin ya gama mulkinsa wannan na tenure ta biyun nan, duk waɗannan gininnika za a gama su. To yanzu da za mu fita za ka ga cewa akwai ɓangare na shi ɓangaren Faculty of Science, wani ɓangare an gama shi, an sa masa, an yi fenti, an yi komai. Akwai kayan furnitures da ya kamata a tanadar, wanda hukumar makaranta ta nemi cewa governing council ta sahale an samar da waɗannan, an fitar da su, an fitar da, an siyo da furnitures sun ansa, wanda insha Allah idan dai aka gama wannan yaji aiki da malaman jami'a da sauran ma'aikatu na jami'a suke yi, ɗalibai suka dawo, insha Allah za a ɗauko wasu daga cikin faculties da suke can city campus namu na cikin gari, a dawo da sunan da a ci gaba da harkar gudanar karatu. A daga ɗaya ɓangaren akwai ɗaya building ɗin shi ma, tun da guda biyu ne, akwai building na Faculty of Humanities, shi ma Allah ya sa mai girma gwamna ya bada kuɗi an daɗa motsa shi gaba, wanda shi ma muna fata insha Allah nan ba daɗewa ba in aka hatta ma shi ma za a ɗebo duk wanda suke da buƙata su dawo nan dan mu zama mun tattara hankalin ma guri ɗaya na wajen undergraduate studies da zama suna nan main campus namu, wanda in Allah ya taimaka postgraduate studies kuma za mu komar da shi can city campus namu da yake cikin gari. Akwai ɓangare da na faɗa a ɓangaren jiha, state government, akwai wajen motsa jiki na ɗalibai wanda gwamnatin jihar Kano alhamdulillah ta ba da kuɗaɗe. Ita kanta kwangila da aka bayar kwanan an yi review nata, an daɗa duba cewa kayan gini da sauran abubuwa da aka amfani da su nan farashin su ya ƙaƙƙaru, don haka an review contract ɗin nan, an ba da dama, wanda shi ɗan kwangila ya yi mobilizing ma ya zo ya fara ci gaba da aiki, wanda kwamishina na ayyuka suna bibiya su ga irin ci gaban da yake kawowa. Daga ɗaya ɓangaren akwai ɓangaren federal government, wanda Allah cikin ikonsa kafin mu zo nan yawanci babu presence ɗinsu in banda TETFund, wanda dama ita doka ce ta kafa ta, kuma kowace jami'a ko kowace makaranta dole ne a zo a riƙa musu wannan aiki. To mu mun samu mun tsallaka nan, mun wuce, mun tafi har Central Bank of Nigeria, wanda muka nemi su kawo mana tallafi, wanda sun kawo tallafi na gina ɗakin kwana ɗalibai na maza da mata, wanda da babu shi a wannan makaranta. Yanzu alhamdulillahi, yanzu presently akwai gini da ake na CBN, suna gina ɗakin kwana na ɗalibai a wannan makaranta. Still a ɓangaren ta gwamnatin tarayya akwai titi da muka je muka roƙo cewa kamata a zo wannan sabon campus namu, main campus namu, ana ta gine-gine sababbi, amma akwai hanyoyi da ya kamata ce an samar, wanda Allah cikin ikonsa mun je gurin ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Abubakar Kabir, wanda ya alƙawarin insha Allah za a sa aikin da za a kawo mana na hanyoyi a cikin wannan jami'a a kasafin kuɗi na shekara ta 2022 nan. Allah cikin ikonsa ya cika alƙawarinsa, kuma yanzu gashi nan ma da muka yi sallar Juma'a akwai grader tana nan tana ƙoƙarin ta ɓaɓɓare hanyar da za a samar da wannan tituna. Wannan kaɗan daga cikin ɓangaren na infrastructure kenan. Zo dai akwai wata laboratory wanda ita hukuma TETFund ta bayar, ta samar, da kwanan nan aka yi wannan, banda wanda gine-ginen da ake na Faculty of Law da sauran gine-gine, ta samar da wata laboratory wanda za a riƙa gwada mata da suke nan ɓangaren jihar Kano da sauran North Western States, don a yi ƙoƙari a detecting ɗin possibility na samun cervical cancer tun kafin ya zama ta faru, wanda in Allah sa aka samu wannan, za a samu yadda za a yi maganin abar tun kafin ta yaɗu a jikinsu. Wannan laboratory ta ma alhamdulillah a zuwan mu nan aka samu da ita, wanda TETFund ta samar. Kwanakin baya mun je an yi bikin buɗe wannan laboratory, kuma sun riga sun ci gaba da aikinsu. Allah cikin ikonsa da muka zo mun samu cewa akwai sakamako na ɗalibai wanda ya ɗan kwana biyu ba a sake shi ba.
Kuma mun zo mun samu akwai matsala da aka yi ta yajin aiki na wancan shekarar da kuma wannan lockdown da aka samu na corona, wanda shine ya jawo tsaiko, ya zama sakamakon ɗaliban nan ba a samu an tantance shi an ba su ba, wanda da yawa daga cikin suna ta jira don a ba su dama su samu su tafi wa ƙasa hidima. Allah cikin ikonsa, ana gama janye yajin aiki, muka zo muka zauna da malamai, muka sa lokaci, wanda cikin lokaci kaɗan aka gama duk abin da aka saki ɗaliban nan suka tafi nema, suka tafi wa ƙasa hidima. Wanda kuma yake sha'awa zai dawo ya ci gaba da karatunsa na gaba da digiri na farko, ko kuma ya tafi wani wajen ya je nema aiki, duk dai alhamdulillah ko an ba shi dama, tun da in ba sakamakon ba abin da za ka iya yi. Daga ɓangare akwai accreditation da ake, wato sahalewa na kwasa-kwasai, wanda duk inda ka je, kowace jami'a, kowace makaranta, akwai hukuma take kula da ita wannan makaranta. To mu wannan akwai National University Commission, wanda su ne suke kula da wannan makaranta tamu ta wajen sahalewa kwasa-kwasai na wannan makaranta, wanda alhamdulillahi an zo an yi accreditation na programs mu, wanda duk gaba ɗaya mun samu tarin nasara. Mun sami kwasa-kwasai guda 13 da aka zo aka tantance. A ciki mun samu guda 12 sun samu full accreditation, guda ɗaya kuma an bashi interim accreditation, wanda shi interim ba denial bane ba, shi ma zamu ce nasara ce, dan an nuna cewa akwai abubuwan da ya kamata mu daɗa samarwa dan a samu shi ma Allah ya da baɗi da aka zo aka duba shi a sahale masa. Daga ɗaya ɓangaren, ita wannan hukuma take kula da jami'o'i, mun nemi cewa to wannan makaranta ta shekara 10, mun yaye ɗalibai daga ɓangare daban-daban, akwai buƙatar a zo insha Allah su ga dama a bamu sahalewa ko kuma a bamu approval na mu fara gudanar da karatu na postgraduate da ake faɗa, wanda insha Allah za mu yi postgraduate diploma, za mu yi masters degrees, za mu yi PhD. Allah cikin ikonsa mun zo, wannan hukuma ta zo ta duba, a takaicen takaicewa an samu program guda 45 wanda ita hukuma ta NUC ta amince cewa mu yi running programs mu wannan Allah yadda da postgraduate diploma da masters degrees da PhD, insha Allah duk za a bayar a wannan makaranta tamu da take cikin wannan Yusuf Maitama Sule. Daga ɗaya ɓangaren, mun samu cewa akwai kwasa-kwasai na undergraduate, wato na digiri na farko, guda 33 wanda ake gudanarwa a wannan makaranta. To shi ma muka ƙara zauna da sauran malamai da sauran ma'aikata, aka ga cewa to akwai buƙatar da samar da wasu kwasa-kwasai, wanda ita wannan hukuma ta NUC ta zo ta zauna ta da bincikawa, wanda an bamu approval na program wajen guda 13, wanda su haɗa da su cyber security, da software engineering, da industrial chemistry, da industrial mathematics da sauransu, wanda duk an sahale an amince cewa mu fara koyar da shi undergraduate level. Wannan kaga tarin nasara ne wanda ɓangaren academic activities kenan, wanda alhamdulillah kuma daga ɗaya ɓangaren akwai quality assurance, inda ake tabbatar da cewa ana ba da karatu mai inganci, cewa sauran ma'aikata kuma kowa na aikinsa kamar da ya kamata. Da muka zo mun samu cewa akwai director da ya kamata an samar da su wanda ba a samar da su ba. Allah cikin ikonsa muka zo muka je muka sami hukumar gudanarwa, wato governing council, wadda take ƙarƙashin jagorancin Professor Jibril Dahiru Amin, wato JD Amin, wanda muka kai musu cewa ga jadawalin yadda muke so a samar da wasu directorates a makarantar nan wanda za su taimaka wajen gudanar da ita, wanda za su taimaka wajen tabbatar da cewa ana ba wa yara karatu mai inganci wanda ta sahale. Ɗaya daga cikin directors ɗin mun an samar da director na quality assurance, wanda shi wannan abun aiki muhimmancin babban aikin da za su riƙa yi, su tabbatar da cewa ɗalibai, duk ɗalibin da ya shigo makarantar nan ana ba shi kulawa, ana ba shi ilimi mai inganci, wanda duk inda ya tafi faɗin duniyar nan zai iya zama wakilinmu, a tabbatar da cewa an ba shi karatu mai inganci kuma ya goge, ya sami abin da yake buƙata, abin da ya kamata a koya masa an koya masa a lokacin da ya kamata a koya masa. Wannan ɗaya daga cikin directors kenan da muka samu aka samar a wannan lokaci, kuma da sauran directors wajen guda 10 wanda duk an ba da sahalewa, ta wannan hukuma ta governing council ta ba da approval, an aiwatar da su, an tabbatar an naɗa daraktoci wanda su gaba da gudanar da wannan directorates. Daga ɓangaren na ɗalibai, kamar da na faɗa, kullum a jami'a ko kuma makaranta idan babu ɗalibai zai kasance bamu da wani aiki da zamu yi. Tunaninmu da fatanmu ya zama ɗalibanmu sun zama sun sami wani yanayi wanda yake na conducive atmosphere da za su dama koyon karatu, wanda su kuma malamai su samu damar koya musu karatun. Wanda Allah cikin ikonsa mun sami wannan ɗaya daga cikin cewa da muka zo mun samu lura cewa akwai ɗalibanmu da suke zuwa wannan campus namu, main campus, sorry, suna ɗan samun wahalhalu daga bakin gate zuwa inda ake lectures, za ka ga akwai ɗan tazara, wanda muka zauna da ƙungiyoyin ɗalibai muka cewa to ya kamata a samar da wasu hanyoyi Banda motoci da muke ta ƙoƙarin mu ga mun sa na makaranta, mu ga ba za su isa ba, da haka muka zauna da 'yan ƙungiyar adaidaita sahu, muka gayyace su, suka zo, muka zauna da su, muka yi agreement, muka sa hannu kowanne cewa za su samu mana adaidaita sahu wanda zai riƙa zuwa daga bakin gate yana ɗaukan ɗalibanmu, yana shigar da su cikin makaranta inda za su je ɗaukan karatu, wanda idan sun gama za su hau abin daidaita sahun nan su ƙara dawowa ga bakin gate akan ɗan caji wanda bai taka kara ya karya ba. Wannan alhamdulillah ɗaliban sun yi farin ciki sosai dan ya taimaka musu wajen gudanar da samun sauƙi wajen harkar zuwa ɗaukan karatunsu. Bayan samar da wannan directives da aka yi wanda su taimaka wajen tallafa da gudanar da makarantun nan, kamar da na faɗa, mun je mun zauna da ɗaliban nan, mun samu musu adaidaita sahu wanda zai taimaka wajen gudanar da sauƙaƙa musu wajen zuwa ɗaukan karatunsu. Daga ɗaya ɓangaren akwai bikin mako da ɗalibai, duk dai abin da ya shafe su, muna ƙoƙarin muga cewa lalle lalle an gudanar da ko kuma an tallafa musu yadda su samu sauƙi wajen gudanar da harkar da ta kawo su wannan makaranta. Wanda sau da yawa nakan ɗauki sauran mataimaka na su Deputy Vice Chancellor Academics, Professor Amina, Professor Abubakar S Garba, mu zagaya makarantar nan, mu je mu tabbatar da cewa komai na tafiya daidai. A lokacin jarabawa muna ƙoƙarin mu ga cewa lalle ɗaliban nan an ba su waje inda za su zauna, an samar da yanayi wanda su jarabawa su a cikin sauƙi. Wannan Allah ya taimaka kuma suka gama, a ba su sakamakon su akan lokaci. Akwai academic calendar wanda in banda Allah ya sa an je an samu wannan jarabawa ta strike na academic staff da kuma sauran other ƙungiyoyi da suke wannan jami'a ko kuma sauran jami'o'i ma na ƙasa gaba ɗaya suke ta yajin aiki. Akwai academic calendar, mun ƙoƙari mun tsara ta in such a way that kowa zai zo ya karatunsa ya gama daidai lokacin da ya kamata ya tafi. Amma Allah akwai abubuwan dole suka fi ƙarfin mu, haka ita wannan issue na academic calendar mun bar shi tukuna har zuwa lokacin da Allah ya sa gama wannan yajin aiki. Daga ɗaya ɓangaren akwai su malamai ko kuma ma'aikata wanda suke tallafa wajen gudanar da wannan makaranta. Kamar da na faɗa tun farko, akwai academic staff wanda su ne suke da haƙƙin koyarwa, akwai kuma non teaching staff wanda su kuma suke ba da tallafi ko suke ba da support na samar da yanayi wanda ya taimaka wajen ɗaliban nan. A cewa tun daga farkon mutum ya rubuta takardar neman shigowa, wato admission, aka zo ka registration, a zo a baka ajinka da sauran abubuwa, duk akwai staff da suke gudanarwa. To Allah cikin ikonsa, ita wannan makaranta muna ƙoƙarin duba haƙƙin malaman nan da su sauran ma'aikata, mu ga cewa duk wanda yake da wani haƙƙi ba mu ƙasa gwiwa wajen ba shi haƙƙinsa, don mutum ya ji daɗi, ya samun karsashi na wajen gudanar da ayyukansa wanda zai taimaka wajen sawa ɗaliban su sami ilimi a cikin sauƙi. Sau da yawa akwai ita hukumar gudanar wannan ta wadda ke ba tallafi na makarantu gaba da sakandare, wato TETFund, tana turo kuɗaɗe wanda za a yi sponsor ɗin malamai su je su ƙaro ilimi ko a PhD ko kuma a masters level, wanda mu a nan jami'ar mun riga mun sa wa kanmu doka cewa in dai an kawo wannan kuɗi to ba mu ƙasa gwiwa ba, nan da nan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa akwai duk malaman da suka nuna sha'awar su tafi karatun nan kuma aka tantance takardun sun yi, za mu tura TETFund ta ba da approval, za a ba su kuɗin su akan kai don su je su ƙaro ilimi su dawo su ci gaba da koyarwa. Akwai su kuma ɗaya ɓangaren na non-teaching staff ko kuma har da su masu teaching ɗin ma, akwai seminars da suke zuwa su attending, wanda banda wannan TETFund, wani lokacin mu ma kuma makaranta muka amfani da ɗan kuɗin da muke da shi gwargwadon hali mu tallafa wa mutane don su samu su je su ƙaro wa juna, je su ƙaro ilimi ko su ƙaro wajen taron ƙara wa juna sani, wato seminar da workshops, don a tabbatar da cewa sun daɗa samun gogewa wajen gudanar da ayyukansu a wannan makaranta. Ko kwanan nan akwai malamai ko kuma ma'aikata da suka nemi cewa a ba su tallafi za su je, akwai jarabawa da ake ta akantoci, wato ta ANAN, wadda kwanan nan akwai malamai ko ma'aikatan mu da muka sponsor sun je sun yi jarabawa, kuma Allah cikin ikon sun samu nasara, wanda yanzu akwai induction da ya kamata a yi, shi ma kuma hukumar makaranta ta amince a ba su tallafi don su je su samu a yi musu induction ɗin nan. Wato kullum tunanin da muke, ya zama mutanen mu ko ma'aikatan mu a nan makarantar suna da gogewa wanda za su iya competing globally duk duniya. Idan ka je aka same ka aka tambaye ka, eh, hakika ka san aikin ka kuma kana yin sa yadda ya kamata. Shi yasa kullum muke tunanin cewa ta yaya za a daɗa ba wa mutane ka dama su je su ƙaro ilimi, ta yaya za a ba su dama su je taron ƙara wa juna sani, don mutane su zama suna tafiya da daidai lokaci. Idan ka riga ka yi aiki ka bar shi tuntuni baka sabuntawa, zai kasance cewa ka tsaya daidai nan wajen ko kuma ka tsaya inda an riga an wuce wajen. To Allah cikin ikonsa kullum muna tunanin cewa ta yaya za mu samu mu daɗa tallafawa mutane, wanda sau da yawa mu kanmu a nan internally muka haɗa irin wannan workshop. Dan na tuna akwai lokacin da muka haɗa workshop na malamai wanda suke kula da records na yara kuma suke zama masu kula da harkokin ɗalibai, wato level coordinators.
Wanda ni kaina a lokacin na bada makala guda ɗaya, ganin cewa sun wannan ma'aikata sun daɗa samun gogewa, sun daɗa samun sanin yadda ya kamata a ce ana tafiyar da ko kuma ana gudanar da harkokin kula da ɗalibai a makaranta. Daga ɗaya ɓangaren akwai ɓangare na wajen registry staff kenan, wanda shi ma mun haɗa workshop a makarantar nan, wanda ya taimaka muka daɗa nuna wa mutane ko ma'aikata da suke wannan registry department cewa ga fa abubuwan da ake yi yanzu globally, ko kuma how ko kuma za ku samu goge wannan don ku tabbatar cewa an samu gogewa a nan jami'a, mun zama mun yi fice, wanda sai dai wata makaranta zo ta kwaikwaya a gurin mu. Wanda akwai kuma workshop da muka ƙara haɗawa na masu gudanar da tsaro, wato security department. Mun lura cewa da yawa daga cikinsu ba su da cikakken training na wajen yadda idan an sami harka ta gobara wanda ba fata ake ba, ba su da yanayin ko kuma ilimin yadda ya kamata a yi handling wannan. Wanda mun gayyato mutanen fire service na Federal Fire Service, sun zo sun yi 2-day workshop, wanda an samu ma'aikatanmu da su na security da sauran ma'aikata, an daɗa ba su training, an nuna musu cewa in case of fire ga yadda ya kamata a yi, tunda da inda an samar da ɗalibai ya kamata a ce kuma an samar da wasu ma'aikata wanda suke da gogewa, in case aka samu irin wani emergency din, ta yaya za a yi handling nashi. Allah cikin ikon mun samar da wannan workshop, wanda mutane da yawa sun yi benefiting kuma sun ji daɗin abin da aka yi. Wanda ɗaya daga cikin irin wannan workshop ɗin ya haɗa da su kansu 'yan wannan hukumar gudanar da, sorry, hukumar kashe gobara ta federal, wanda su muka zo suka zo suka gudanar mana da wannan workshop da aka yi. Allah cikin ikonsa kuma na kamar yadda na faɗa, mutane da ma'aikatan mu sun ji daɗin wannan workshop da aka yi, an daɗa ba su gogewa da training ɗin yadda za su kula da ayyukansu. Daga ɗaya ɓangaren akwai wata ƙungiya da ta ke gudanar da ita ma kamar refresher course, wanda zai daɗa ba mutum gogewa akan harkar aikinsa, wanda sun turo cewa mu da Allah mai sponsoring kuma ba mutane ko da security guda uku ne, wanda za a je a ba su training akan cewa ga abubuwan da yake faruwa yanzu globally haka nan harkar tsaro, wato harkar security. Su kuma idan suka dawo sai su tara sauran ma'aikatan, sai su da yaɗa wannan course da suka je suka kuma ilimin da suka samu. Wanda Allah cikin ikonsa, alhamdulillah, mun yi sponsor ɗin mutane sun je sun koyo ilimukan da zai kara musu karsashi a gurin aiki, kuma sun koya wa sauran mutane. Alhamdulillahi, wannan tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Akwai, Allah cikin ikonsa, na zo na samu masallaci an gina, an yi nisa da shi, wanda wani bawan Allah ya sponsoring a gina wannan masallaci. Akwai Alfurkan Foundation da suke nan garin Kano, sun zo sun fara gina masallaci a makarantar nan. To kuma ina jin ko 'yan harkar corona da waye, sai ya zama kuɗin nasu sun yi ƙasa. Wani bawan Allah ya karɓi nauyin gina masallacin nan, ya ƙarasa gina masallaci katafare, wanda a duk faɗin jihar Kano za a iya alfahari da wannan masallaci, don masallaci ya kai masallaci. Allah cikin ikonsa aka gama masallacin nan, ya zo ya danƙawa hukumar makaranta. Mu kuma muka zauna muka cewa to me ya kamata a yi? Muka je muka samo permission ko kuma uzuri ko izini daga masarautar Kano, wanda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya amince cewa to ma iya gudanar da sallar Juma'a. Muka zo aka zo aka samu limamai wanda suke daga cikin ma'aikatan makarantar ne, wanda suke da gogewa, wanda suke sun yi karatu up to PhD level akan harka ta addinin Musulunci. Muka zo muka zauna da su cewa to gashi an ba mu approval za a yi masallaci, ga kuma abin da ake so, kuna so ku zo mu riƙa gudanar da harka ta ibada wanda zai taimaka wa duk al'umma da suke kewaye da wannan makaranta, su zama cewa an sami wani masallaci wanda ke za a iya cewa befitting masallaci, a ci gaba da gudanar da addu'a. Allah cikin ikonsa, bayan mun gama kaddamar da wannan masallaci, an zo an yi sallar Juma'a ta farko. Daga baya aka zo yin sallar Idi, shi ma Allah ya amince, a cikin Allah muka samu dama aka yi amince mana mu gudanar sallar Idi ta ƙaramar sallah. Yanzu wannan sallah da aka ta babbar sallah ma kwana ita ma alhamdulillah an yi a wannan masallaci, kuma mutane suna daɗa tururuwa suna zuwa wannan masallaci don kusa da gudanar da ibada su ta kullum da kullum. Wanda banda sallah a cikin wannan masallaci still akwai wannan malamai namu sun ba da gudunmawa cewa akwai karatu da ake na kullum na manyan mutane da ake bayarwa, akwai makarantu na ƙananan yara da aka zo aka samar da su a wannan masallaci, akwai makarantu na matan aure da aka samar da shi a wannan masallaci, wanda kusan kullum duk a kowace rana akwai activity da ake wanda ya ba wa mutane ilimi wanda za su yi amfani da shi wajen bautar Allah Subhanahu wa ta'ala. To Alhamdulillah, wannan ba sabon abu ba ne ba, tunda akwai sauran makarantu suna gudanar da irin wannan. Mu dai mun ƙoƙarin da mu tabbatar da cewa to hakika mu namu ya ƙoƙari ya zama different daga na sauran, wanda idan ka zo za mu baka wannan ɗan tally da ake bayarwa, kuma za a ɗau lamba abun hawan mutum. Idan ka zo kuma fita, za a duba gan cewa da tally ɗin da lambar ka yayi daidai. Saboda an taɓa samun wani yanayi wanda wani ya zo ya ajiye tsohon babur, ya ɗauki sabo ya fita da shi. To ganin wannan ya sa to ya kamata mu mai da hankali, mu tada hankali su security mu da ba su gogewa damar cewa yadda su ƙwarin cewa sun san aikin su, wanda fatan mu idan ɗalibi ya zo ya ajiye abin hawansa, ya zama hankalinsa ya samu kwanciya, ya samu nutsuwa cewa karatu ya zo, baya tunanin hankalinsa yana rabuwa, a na tafi lectures, a kuma babur ina ko kuma abin hawa na yana zama ya zama exposed, za a iya ɗauke mun. To alhamdulillah, kusan wannan abu da muke ya samar da kwanciyar hankali da nutsuwa, wanda banda wannan tally da muke bayarwa, mun samar da waje wanda aka kewaye wajen guda huɗu ko biyar yanzu a wannan jami'a, wanda a kewaye ne za ka zo, mai babur zai zo ya shiga, a bashi tally ɗinsa, ya je ya ajiye, in ya dawo zai ɗauka. Wanda mun rarraba, da akwai ɓangaren staff ko kuma da student suke na ɓangaren Senate building, akwai can wajen lecture theater suke na Muktar Adnan, akwai Faculty of Education. Duk inda ya zama akwai ƙungiya ko kuma wani wajen ɗaukan karatu wanda ɗalibai suna taruwa da yawa, mun samar da irin wannan waje da yara za su riƙa ajiye mashin ɗinsu don su samu nutsuwa. Allah idan suka gama karatun su, su ɗau mashin su tafi gida. A wannan abu ne wanda a hakikanin gaskiya ya kamata a ce mutane masu da samar da wasu jami'o'in, wanda hakikanin gaskiya a lokacin da ina Bayero, kafin na taho a shekarar da take ƙarshe kafin na tafi yin aiki a Kano State Polytechnic, akwai ɗalibai guda 65,000 da suka nuna sha'awarsu cewa suna so Bayero, Jami'ar Bayero ta Kano ta ba su gurbin karatu wanda za su yi karatunsu na jami'a. To kuma a dokance, a hukumance, ita Bayero ba ta ɗauki ɗalibai wanda suka wuce guda 10,000 ba. To kaga akwai guda 55,000 wanda baka san inda za su je ba kenan. Wanda alhamdulillahi a wannan jiha tamu ta Kano, banda ita Jami'ar Bayero wadda take ta federal ce, akwai jami'a ta Kano University of Science and Technology wadda take Wudil, mallakin gwamnatin jihar Kano ne. Akwai wannan jami'a tamu ta Yusuf Maitama Sule University, mallakin gwamnatin jihar Kano ne, wanda kullum ana ta ƙoƙarin a ga cewa to duk ɗaliban an ba su gurbin da su ɗauki samu karatun nan. To samar da jami'o'i masu zaman kansu zai tallafa mana ne wajen samarwa da ɗalibai gurbi wanda za samu su yi karatunsu na jami'a, wanda idan ba da wana samar da irin waɗannan ba, kusan cewa idan Bayero ta ɗiba, mu muka ɗiba, sauran ɗalibai wanda suke so su tafi jami'a zai zama ba su da gurbin da za a ɗauka. Tunda kowace jami'a akwai iya, a dokance akwai iya ɗaliban da ta iya ɗiba. Idan ta ɗebi fiye da haka, ta karya doka, kuma idan aka zo accreditation za a iya samun matsala. To samar da wannan jami'o'i zai daɗa buɗawa, ya ba da dama duk ɗalibin da yake bai sami gurbi a jami'o'inmu na jiha ba ko ta ita ta gwamnatin tarayya ta Bayero, yana da dama kuma yana da hali, zai iya tafiya ta wannan ta private universities ya je ya sami iliminsa, wanda shi a harka ta ilimi ba a cewa ta yi kaɗan ko ta yi ƙaranci ko ta yi yawa. Abin da ake gudu da jahilci shine ba a so. Dan haka dai inda aka samu dama za a ilmantar da mutane, ya kamata a gudanar da wannan abun, a tallafa a samu a ilmantar da mutane, wanda idan babu ilimi al'umma ita ce za ta zama mafi koma baya. Duk wannan matsaloli da ake samu na rayuwa, ina ganin jahilci ne shine ke ƙarfafawa, wanda ke da haifar da talauci. Daga nan kuma shi kenan sai ga an sami matsaloli na rayuwa wanda za su kawo rashin ci gaba da ci baya da takura a cikin wannan al'umma tamu. To, alhamdulillahi, kamar yadda nake yawan faɗa kullum, nake ta ƙoƙarin in riƙa nuna mutane da su ɗalibai da iyayensu, lokaci ya yi da za mu riƙa haɗa karatu da sana'a. Idan ka zo ka ce kawai karatu za ka ta yi shi kaɗai, za ka zama cewa ko da ka gama ko kuma in ka gama za ka zo kana jira sai an zo an baka aikin gwamnati, sai ka zo ka sami ka ne. A'a, ya lokaci ya yi da tun kana ɗalibi ya kamata ƙoƙarin fita daga cikin tsarin cewa ana jiran wannan zaman dirshan na neman certificate shi kaɗai. Ya kamata a ƙoƙarin ana tunanin ilimin da zai kawo maka tallafi na sana'a. Shi yasa aka kawo wani program na entrepreneurship, wanda alhamdulillah mu yanzu a nan jami'ar nan ta Yusuf Maitama Sule mun shiga yarjejeniya da wasu mutane da suke koya kiwon kaji, wanda har mun ba su abin da yarjejeniya za mu ba su kuɗi, za su zo su kawo keji da kaji yadda su koya wa ɗalibanmu Su riƙa gudanar da kiwon kaji, wanda alhamdulillah kullum tunanin da ake, idan mutum yana da sana'ar da zai tallafa masa, ganin cewa yanzu an tafi wai yajin aiki ya kai wajen wata 4 zuwa 5, abin ya yi ɗuli. Idan mutum yana da sana'a, za ga baya zaman banza. Duk lokacin da aka ce an dawo makaranta, sai mutum ya samu ya ci gaba da karatunsa yana gudanar da sana'arsa. Da haka ina umartar ɗalibai, ina ba da shawara, kada mutum ya zauna kawai yana zaman kashe wando yana jira sai sanda aka gama wannan yajin aiki. Ka fita ka je ka nemi sana'a. Idan Allah ya sa mutum albarka, sai ka ga ya zo shi ma kana gamawa already ka idonka ya buɗe, ka samu gogewa, sai ka zama kai ne kake jawo wani abokinka ko kuma wani ƙaninka ko kuma ɗan uwanku, ka zo ka bashi sana'a shi ma da zai tama ya tallafi rayuwarsa kafin ka ce kai kuma Allah ya yarda in an samu aikin gwamnati an haɗa dai, to duk da kan haka ake fata insha Allah.